Bari kuka ni ba san haka nan, ba san haka nan, ba san haka nan. Taimako na Allah, a shiga daka, a shiga daka. Kai, ina da waka. Bari kuka, bari kuka dan Allah. Kana iya jingina gaskiya. Waje ɗaya ka kwana, ɗaya waje ɗaya ka kwana.
Ban da ɗa, ban ɗan jika, ban da kowa, ban da shi, ban da mai bani abinci. Gani ban da abincin ga kuma gani ban iya zuwa in biɗo. Ba ni gudu ɓaran ga sai in sun ka to koro mutane suka yi da gudu a gida. Ban iya zuwa ƙwaro. Wallahi ni ina ganin ƴan uwana dai ina ganin ƙani biyu ne garin. Bare sun kashe su. Guda yana noma da shi ɗan ɗa ne. Sun ka sa bindiga sun ka halbe shi. Shi kuma wanga guda yana daji wurin itace sun ka kashe shi.
Kuma baka taɓa haihuwa ba?
Wallahi ban taɓa haihuwa ba. Allah bai bani haihuwa ba.
Mata guda ka taɓa yi ko kuma baka taɓa aure ba?
To ni na taɓa aure. Amma hita sun kai. Sun kai hita na aure wagga. Waccan ne na fara aure ta farko wadda an kai man. Wani mai kuɗi ne Allah ya sa dai yana da kuɗi ya ce to bare ya ɗauki garkuwa ta yi ma aure tun daban da kowa ya ma aure. To Allah ya sa kuma aure namu bai tare da ita ta hita.
Mata nawa ka aura zuwa yanzu?
To mata biyar.
Duk ba da ka taɓa haihuwa da su ba?
Ko guda wadda ta haihuwa su wallahi, ko guda.
To yanzu wadda kake da ita tun yaushe kuke tare da ita?
Ita wagga? To gaskiya wagga ma shekara ko ba mu yi wa 20 dai mun yi 30.
Ba ku taɓa, ita ma baka taɓa haihuwa da ita ba?
Ita ma ba ta taɓa haihuwa, amma ta haihu ga wani wancan wata ya tugare ta haihu da shi. Amma ni ban haihu da ita ba.
Ita ina ɗayanta?
Duk sun rasu.
Duka?
Gona da mazakuta ta. Mazakuta ta haga wadda ta haga wadda kyau. Sannu sannu ciwon sai na ja har wurin mazakuta ta. Wata kumburi shi wancan abin ga waɗannan abin ga sun ka kumburi. To su wancan ya yi sauƙi, wagga dai adda a matsala yanzu.
Me adda matsala yanzu?
Wagga abu mazakuta ta wagga.
Me ta yi?
To ga ta nan dai ina ganin tana abin ga tunda ina ganin ƙurji ne ma ta yi har ta yi ruwa ta fashe.
Tun da wanga abin ya faru, kun taɓa zuwa asibiti?
A'a.
Me ya hana?
Ba kuɗi wallahi. Alhaji, ba kuɗi. Ana zuwa, ai ka san asibiti ba ta zuwa ba kuɗi. Ko kemis ka tahi, kemis ma ƙaramar kemis, ka zo ka ce sai dai in ƙwai za a taimaka ma, ka san ba a yi ma aiki tunda baka da kuɗi. Ban da kuɗi, ban da komi in bayan rai.
Ina haka rayuwa?
Nan naka kwana.
To ya kaka ji ga na farko yanzu ga da rana ne zahi ya yawa wurin.
Ƙwarai.
Sannan in dare ga sanyi, ya kaka yi a nan ya? In ana ruwan sama kuma ya kaka yi?
In ana ruwan sama sun kai yawa, nan nika raɓawa nan in zanna.
Ya kaka jin rayuwarka yanzu?
To, rayuwa kan tana kyau wani sai a hankali kan gaskiya. Inda gaskiya ga zahi ga rana, wai ga sanyi. Nan in dare yayi kan nan nika raɓa nan.
Nan ne na haka raɓa.
Arme ya haɗa ni da shi, Allah ya haɗa ni da shi.
Shekara nawa yanzu da yin auren ku?
To, shekaru suna da dama, tunda mun yi shekara 20 da ni da shi.
Ina 'ya'yanku?
'Yan uwanmu na can.
Ina 'ya'yanku?
Ba mu da 'ya'ya.
A masu kallon mu, hakika labarin waɗannan bayan Allah labari ne matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimake su. A wannan bayan Allah da muka gani shine mijin wannan baiwar Allah wanda yanzu haka dukkaninsu sun haura shekara 60 a duniya, wanda shi wannan tunda Allah ya halicce shi bai taɓa haihuwa ba. A kuma aƙalla ya yi mata, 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 mata ga ita ta shidda, wanda kusan dukkan rashin haihuwa ta yasa kusan suka rabuwa. A wanda wannan ita ce ta ƙarshe da ya aura kusan shekara 30 da sun ka wuce, wanda ita a gidan da ta yi aure na farko ta haihi ɗaya, bai Allah masa rasuwa dukkansu.
Wanda bayan sun yi aure ba su ƙara haihuwa ba, haka suka rayuwa. Wanda 'yan wani ƙauye ne da ake ce ma Birane a nan cikin jihar Zamfara. Duk wanda a Zamfara ya san Birane, ya san kusan in ce hedikwata ce ta 'yan bindiga a jihar Zamfara. Wanda dole ta sa sun ka baro wurin, sun ka yi gudun hijira, sun ka zo cikin garin Gusau, wanda an ka ara masu wani ɗaki suna kwana, wanda sanyin wurin ya sa nan dattijo yanzu haka kamar da magani jiki ne ya kukumbure, wanda magana ta yi rau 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 lahiya lau, amma yanzu haka ko tashi tsaye bai iya yi, sai an riƙa shi an hitar da shi ko kuma a kai shi wani wuri. Wanda yanzu haka jiki na kukumbure, ciki ne da ƙafafu ne, wanda babban abin tashi hankali shine a har ɗan marina ne da mazakuta ta duk sun kumbure, har an waye gari mazakuta ta ta ma fashi, wanda babu abun kai shi asibiti, kasancewar ba ɗa, ba jika, ba 'yan uwa da a kusa. Asali 'yan uwa biyu yake da su a duniya, su ma dukkansu 'yan bindiga sun kashe su. Wanda dole sa sun ka zo a wannan wuri, wanda sanyin ta ya yawa, an ka ba su wannan wuri da kuke gani a kicin ne inda ake dahuwar abinci, a nan suke rayuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ganin halin da suke ciki, dattijo yana cikin halin tashin hankali, ya sa al'ummar unguwa sun ka sanar da mu halin da suke ciki, wanda mun ka zo mun ha gani ko mun ka tabbatar da haka. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi, idan mun yi bidiyon su mun nuna muku, ku al'umma kukan taimake su. To wannan dattijo na ɗaya daga cikin waɗannan mutane waɗanda kuma ke cikin tashin hankali kuma sun ka cancanci mu taimake su. Babban abin da wannan bayan Allah suke nema na farko, a kai wannan dattijo asibiti, a ci gaba da kula da shi, yana bashi magani, in Allah da zai da ci gaba da rayuwa kamar kowa. Abu na biyu kuma shine ɗan wurin da za su zauna su ci gaba da rayuwa, kasancewar yanzu kamar yadda muka gani yanzu haka jiki wannan bawan Allah a rawa yake yi. Babu abinci, babu magani, ba ɗa, ba jika, babu wani ɗan uwa da ke kusa wanda zai taimaka. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi, in mun yi bidiyon su mun nuna muku, ku al'umma kukan taimake su. To waɗannan bayan Allah na ɗaya daga cikin waɗannan bayan Allah da sun ka cancanci mu taimake su. Ga ruwan daga wani bayan Allah na so ya taimake shi, kai tsaye zai iya zuwa wannan unguwa ta unguwar Gwaza a cikin garin Gusau, jihar Zamfara, domin ganin su ya taimake su. Haka zalika ga wanda ke da hali ne ya taimaka ya kai su asibiti. Don ƙarin bayani zai iya kiran lamba waya kamar haka: 08069807496. Haka zalika ga wanda ke da koda naira guda ne yana so ya taimaka ma waɗannan bayan Allah don a ƙara a kai su asibiti, kai tsaye zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki a mai lambobi kamar haka: 2045281 721. Bankin First Bank ne mai biri da Charity Foundation. Allah shi ba mu ikon taimaka masu. Ga cikakkiyar zanta da mun kai da wannan bawan Allah, yana cikin halin neman taimako a dai a cikin wannan wuri da suke rayuwa ta kunci. Allah shi ba mu ikon taimaka masu. Baba, mai a cikakken sunanka?
Umaru nake.
Shekarun ka nawa, baba?
Shekara ta da yanzu gaskiya ta yi 60.
Kai ɗan asalin ina ne?
To ni nan da aka haife ni dai Hegin Rama ci baka sai sun ka ɓarai na fara koro mu ba ga birane. Sai sun ka fara koro mu, mun ka to Hegin Rama don mu ji sauƙi, ba sauƙin. To shikenan sai Allah ya cire ni dawo nan Gusau. Matsalar abin da ya sa kuma ya taso Hegin Rama, ban da ɗa, ban ɗan jika, ban da kowa, ban da shi, ban da mai bani abinci. Gani ban da abincin ga kuma gani ban iya zuwa in biɗo. Ba ni gudu ɓaran ga sai in sun ka to koro mutane suka yi da gudu a gida. Ban iya zuwa ƙwadago. Na ce to zaman gaba ya ma ban da abinci. Ya ka in koma Gusau in ɗan samu in samu ko bara sai in yi.
To ya ka zo garin Gusau?
Na zo Gusau wallahi saboda ban da abinci.
Ya an Ya an kai ka zo garin Gusau?
Can ba abinci. Saboda rashin abinci, ban da abinci.
A nan cikin garin Gusau wurin wa ka zo?
Garba mai unguwa shi kaɗan taimaka mani da abinci. Ina mai aiki wani ban aiki sai in tai dai in barana. Wallahi tallahi abin ya sha kuka ka.
Ina yan uwanka suke?
Yan uwana wallahi ni ina ganin yan uwana dai ina ganin ƙani biyu ne garin. Bare sun kashe su. Guda yana noma.
Da shi ɗan ɗa ne sun ka sa bindiga sun ka halbe shi. Shi kuma wanga guda yana daji wurin itace sun ka kashe shi.
Kuma baka taɓa haihuwa ba?
Wallahi ban taɓa haihuwa ba. Allah bai bani haihuwa ba.
Mata guda ka taɓa yi ko kuma baka taɓa aure ba?
To ni na taɓa aure. Mai hita sun kai. Sun kai hita na aure wagga. Waccan ne na fara aure ta farko wadda an kai man wani mai kuɗi ne, Allah ya sa dai yana da kuɗi, ya ce to bare ya ɗauki garkuwa ta yi ma aure tun daban da kowa ya ma aure. To Allah ya sa kuma aure namu bai tare da ita ta ita.
Mata nawa ka aura zuwa yanzu?
To mata biyar.
Duk ba da ka taɓa haihuwa da su ba?
Ko guda wadda ta haihuwa su wallahi, ko guda.
To yanzu wadda kake da ita tun yaushe kuke tare da ita?
Ita wagga? To gaskiya wagga ma shekara ko ba mai wa 20 dai mai 30.
Ba ku taɓa, ita ma baka taɓa haihuwa da ita ba?
Ita ma ba ta taɓa haihuwa, amma ta haihu ga wani wancan wata ya tugare ta haihu da shi. Amma ni ban haihu da ita ba.
Ita ina ɗayanta?
Duk sun rasu.
Duka? Ko da ta zo gidanka duk sun rasu ko kuma bayan kuna tare?
A duk sun rasu.
Ga jikinka mun gado ya kukumbure, me ya faru?
To ta sanyi. Tunda dai shige shige wannan kamar kwana cikinta. Nan nan garawa ya ce to tunda dai har ka ga ta ɓacewa ne, ka sake wurin kwana tunda wurin ga dai bai kwanto. Ruwa ga kwanan cikin ruwa kwanci.
Ya kuka kwana a can inda kun ka baro?
Can Cikin ruwan.
cikin ruwan? A can ɗakin da sanyi ya kama ka?
Saboda sanyin. Nan muka kwanta cikin ruwan. Tare da da mun ka ga ruwan sun ɓaci da na baro wurin mun kai. Mun ka baro wurin.
To yanzu ya wace illa kake cikin ta yanzu?
To illar da nake cikin ta, ta wanga matsalar da wanga cikina ya kumbure kuma da nan abun gana haka wanda ya ga da jikina yake.
Da ina da ina na kai kumburi?
Cikin gana ya kumburi na. Nan da fara nan ya fara kumburi. Sai ya juyo ya yo na. To aka ga da nan ina dan jirkita an kwanta. To ba ya jirkitu. Amma nan sai ya dawo kuma kumburin nan. To haka nan dai nika kwanta da shi haka nan.
Ga ya har ƙafafunka, bayan ƙafafunka ina kuma kumburi?
To ba ƙafafuna da mazakuta ta. Mazakuta ta har ga wadda ta ga wadda kyau. Sannu sannu ciwon sai na ja har wurin mazakuta ta. Wata kumburi shi wancan abin ga waɗannan abin ga sun ka kumburi. To su wancan ya yi sauƙi, wagga dai adda a matsala yanzu.
Me adda matsala yanzu?
Wagga abu mazakuta ta wagga.
Me ta yi?
To ga ta nan dai ina ganin tana abun ga tunda ina ganin ƙurji ne ma ta yi har ta yi ruwa ta fashe.
Subhanallah. Tun da wanga abin ya faru, kun taɓa zuwa asibiti?
A'a.
Me ya hana?
Ba kuɗi wallahi. Alhaji, ba kuɗi. Ana zuwa, ai ka san asibiti ba ta zuwa ba kuɗi. Ko kemis ka tahi, kemis ma ƙaramar kemis, ka zo ka ce sai dai in ƙwai za a taimaka ma, ka san ba a yi ma aiki tunda baka da kuɗi. Ban da kuɗi, ban da komi in bayan rai, shi ɗaya garan. Ban da komi. Ita wagga mai ɗakin to ba ta da komi. Sai ta yo bara ma. In ta yo baran ga ta samu, da ce mata ga ƙwayoyin da ka, tunda sanyi ne, ga ƙwayoyin da ka yi.
Yanzu ina haka rayuwa? Ina kaka, ina kana, ya kaka tahiya?
Yanzu wai kamar in misali.
Yanzu kana iya tahiya ka tashi ka wannan wurin?
Wallahi ban iya tahiya. Wallahi.
Idan kana jin bayan gari ko hitsari ya haka yi?
To su ina ganin sai dai a samu a aza man fu. In ni ba haya ta zuba. Eh, saboda ban iya tashi.
To nan wurin cikin mene muke ciki yanzu haka?
Cikin za.
Yanzu ina haka rayuwa?
Nan naka kwana.
To ya kaka ji ga na farko yanzu ga da rana ne zahi ya yawa wurin.
Ƙwarai.
Sannan in dare ga sanyi ya kaka yi a nan ya? In ana ruwan sama kuma ya kaka yi?
In ana ruwan sama sun kai yawa. Nan nika raɓawa nan in zanna.
Ya kaka jin rayuwarka yanzu?
To, rayuwa kan tana kyau wani sai a hankali kan gaskiya.
Da gaskiya ga zahi, ga rana, ga sanyi. Nan in dare yayi kan nan na karaba.
Nan ne na haka raba. To a yanzu mi atta kamar me abin da haka so?
A taimaka mani. Da Allah hore muku arzikin nan da Allah hore muku, ku taimaka mani. Da ni dai ba ni da kuɗi.
A kai ka ina? A kai ka asibiti kenan ko?
To ai ko kana asibiti an kai, alhamdulillah ina.
Kenan dai babban abin da aka so yanzu kai ka samu lahiya.
A'a, wallahi ba ni cewa ban son komi.
Ni ce babban abin da aka so lahiya
Eh, lahiya ne ka so yanzu da dai ita a gaba garin.
To idan ana so a taimake ka, wace unguwa hake a cikin garin Gusau? Ka san sunan wannan unguwar?
Garwa mai unguwa.
Eh, ok, nan cikin unguwa Gwaza ko?
Eh.
Cikin garin Gusau, jihar Zamfara na hake.
Eh.
To wani kira zaki ga wanda ya ganga bidiyo na a zo a taimaka maka? Na farko a samu a kai ka asibiti.
To.
In ka samu lahiya a samu kuma kila ka dan samu wurin da zaka zauna.
To.
Wani kira zaka yi wanda ganga bidiyo na a taimaka maka?
To ina neman taimako, a taimaka mani. Fi sabilillahi, a taimaka mani da ina son a biɗan man lahiyar jikina. Ina son a biɗan man lahiyar jikina, a taimaka mani.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Cikakken suna na Yaro.
A shekarun kira?
Na dai shekara 40, na kusa 60.
To baba, a ku yan asalin ina ne? Ke ya kuke don ban Allah?
Wanga armi ya haɗa ni da shi, Allah haɗa ni da shi.
Shekara nawa yanzu da yin auren ku?
To shekaru suna da dama tunda mun yi shekara 20 da shi.
Ina 'ya'yanku?
Yan uwanmu na can.
Ina 'ya'yanku?
Ba mu da 'ya'ya.
Baba, a wannan wuri menene me asu me matsayin wannan wuri gare ku?
Wannan wuri wa mai ɗakin ita ta ba mu ga ɗakin.
Yanzu nan kuna kwana?
Eh, shi ka.
Shi me yaka fama da shi? Wacce matsala ka fama da ita?
Matsala mu dai gana mu gani sanyi maka. Gana mu gani sanyi maka kallo.
Ya jiki ne yi?
Jiki ne ya kumbure.
A ya ko ya kika mai a duk lokacin da tashi kila a zagayawa?
Eh, duk ya kumbure mai jiki ka gani.
Ba sai kin nuna ba.
Don mara ta da ko ina kumburarra ce.
Me ya hana ku je asibiti? Me ya hana ku je asibiti?
Ba kuɗi.
A wani kira zaki ga al'umma na duk wanda gamin gabiru ya zo ya taimaka muku domin fitar da ku daga halin da kuke ciki?
Kiran da za mu yi, a taimaka mana, matsala ta sha mana kai, ba mu da kuɗi.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Jawabi ne ya ma hinaki.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.